Sashen Hausa na BBC kuka kamo a shafinmu na intanet bbchausa.com ko a manhajar TuneIn ko kuma a mitocinmu na rediyo kamar yadda kuka saba. Masu saurare, Salihu Adamu Usman ne ke fatan an wayi gari lafiya. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa akalla mutane 10 ne suka rasu a wasu hare-hare ta sama da Isra'ila ta kaddamar cikin dare a zirin Gaza. Sakatariyar Baitulmalin Amurka ta yi gargaɗin cewa ƙasar ka iya fadawa cikin mummunan matsalar tattalin arziki idan har ba a ƙara yawan bashin da Amurkan za ta iya karɓa ba. Shugaba Bazoum Muhammad na Jamhuriyar Nijar ma dai wani gargaɗin ya yi, amma akan yaƙin Sudan, inda ya ce makamai na iya bazuwa a nahiyar Afirka idan har ba a daina faɗan ba.
Kuma wannan ɗaya ne cikin dubu wanda da ake nan ana tuhumar shi da shi. Ya sani kuma ya san 'yan ƙasa sun sani, amma jin shi ba za a taɓa tunawa ko kuma ba za a taɓa yin wannan maganar ba. To abin da ya kamata ya sa cikin kanshi, in dai ana raye, sannu sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba ta
A Najeriya, bayanai na ƙara fitowa kan sace mutane fiye da 40 da 'yan bindiga suka yi a wani coci a jihar Kaduna mai fama da matsalar tsaro.
Sun kwashe su da yara da mata da duk wanda da ya zo coci a lokacin, suka tafi da su. Can da yamma sai wasu a ciki suka dawo.
To za kuma ku ji yadda 'yan bindiga a Zamfara suka fara mazayawa zuwa dazukan jihohi makwabta, amma yanzu kam ga yadda duniyar ta wayi gari tukunna. Akalla mutane 10 ne suka rasa rayukansu a wasu hare-hare ta sama da Isra'ila ta kaddamar cikin dare a zirin Gaza. Sojojin Isra'ilar suka ce sun hari mambobin ƙungiyar gwagwarmayar Falasɗinawa ce ta Islamic Jihad.
Civilians are reported to be among the dead. Explosions rocked Gaza City and Rafah in the south.
Wakiliyar BBC ta ce fararen hula na daga cikin waɗanda suka mutu yayin da aka kaddamar da hare-haren ta sama waɗanda suka fada kan Gaza da kuma Rafa, lamarin da ya jefa tsoro a zukatan mazauna biranen. Hukumomin Falasɗinu sun tabbatar da mutuwar mutane 10 da kuma wasu da suka samu raunuka waɗanda ba a tantance yawansu ba. A sanarwar da ƙungiyar ta fitar ta ce wasu manyan kwamandojin Al-Quds Brigade, wato reshenta na soji uku, sun yi shahada a hare-haren. Wata ƙungiya mai rajin kare lafiyar 'yan jarida ta ce jami'an tsaron Isra'ila sun kashe 'yan jarida aƙalla 20 tun daga shekara ta 2001, inda ta zargi sojojin ƙasar da ƙoƙarin kaucewa bincike. Rahoton ƙungiyar ta Committee to Protect Journalists ya bayyana gazawa wajen gudanar da bincike yadda ya kamata akan irin waɗannan kashe-kashe, kuma a yanzu ƙungiyar na hankoron ganin an gudanar da bincike na zargin aikata miyagun laifuka akan aƙalla uku daga cikin kisan na 'yan jarida. Sai dai sojin Isra'ila sun ce suna martabawa tare da tabbatar da 'yancin 'yan jarida kuma ba sa harin 'yan jaridar. Rahoton ya zo ne a daidai lokacin da ake cika shekara ɗaya da bindige wakiliyar gidan talabijin na Al Jazeera Shireen Abu Akleh, wacce ake zargin sojojin na Isra'ila da harbewa tana tsaka da aiki. Sakatariyar Baitulmalin Amurka ta yi gargaɗin cewa idan Majalisar Dokokin ƙasar bata ƙara yawan bashin da Amurka za ta iya karɓa ba, to ƙasar za ta fuskanci mummunan matsala ta tattalin arziki. A wata hira da kafar yada labarai ta CNBC, Janet Yellen ta ce idan har ba a cimma yarjejeniyar ƙara yawan abin da Amurka za ta ranta ba, to ƙasar za ta rasa kuɗi a farkon watan Yuni.
It was certainly a dire warning, although I doubt that she's saying anything that this
Wakilin BBC ya ce hakika gargaɗi ne mai tsanani, to amma bana ganin ta faɗi wani abu sabo da waɗannan 'yan siyasar ba su sani ba, sun san da wannan batun. Shugaba Biden na Amurkar na ganawa da shugabannin majalisar dokokin ƙasar domin warware matsalar. Dala tiriliyan 31 ne dai a halin yanzu gwamnatin Amurka za ta iya ranta. 'Yan majalisar Republican dai sun bayyana cewa za su amince a ƙara adadin kuɗin ne da za a ranta ɗin idan har shugaba Biden ya yarda zai rage kashe kuɗi. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashin Hausa na BBC. An tsaurara matakan tsaro a Moscow, babban birnin Rasha, a yayin da ake shirin faretin bikin ranar nasara ta Victory Day. Ana gudanar da bikin ne domin tunawa da karya lagon 'yan Nazi a yaƙin duniya na biyu. Shugaba Putin ne zai jagoranci faretin na soji.
A yayin da ake cikin rudani a wannan shekarar sakamakon yaƙin Rasha da Ukraine, a makon da ya gabata an farwa fadar Kremlin ma da kanta. An dai soke bikin tunawa da ranar nasara ta Victory Day ɗin a biranen Rasha da dama. 'Yan sandan birnin London suka ce sun yi da na sani biyo bayan rashin samun damar yin zanga-zanga da wasu mutum shida masu adawa da tsarin shugabanci na sarauta suka yi a sakamakon kama su da aka yi. An kama mutanen ne ranar Asabar a yayin bikin naɗin sabon sarkin Ingila Charles na uku. Tun da farko dai shugaban masu zanga-zangar na ƙungiyar da ke adawa da shugabanci na sarauta ta Republic Campaign Group ya ce yana duba yiwuwar ɗaukar mataki na shari'a.
We also want explanation as to why we had 4 months of briefings in which we were told.
Graham Smith kenan, jagoran masu zanga-zangar, ke cewa muna buƙatar ƙarin bayani kan dalilin da ya sa watanni 4 da suka gabata aka bayyana mana cewa abin da za mu yi bai karya doka ba, to amma sai gashi an damƙe mu. Da farko dai an tuhumi masu zanga-zangar da yunƙurin tada hargitsi a yayin naɗin sabon sarkin na Ingila Charles na uku. To ƙarshen labaran duniyar kenan a yanzu daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma za mu faro rahotannin ne daga zirin Gaza, inda mutane akalla 10 ne suka rasu a wasu hare-hare ta sama da Isra'ila ta kai zirin Gazar a cikin dare, waɗanda sojojinta suka ce sun hari mambobin ƙungiyar gwagwarmayar Falasɗinawa ta Islamic Jihad ce. Hukumomin Falasɗinu sun tabbatar da mutuwar mutane 10 da kuma wasu da ba su tantance yawansu ba da suka samu raunuka. A sanarwar da ƙungiyar ta Falasɗinawan ta fitar, ta ce wasu manyan kwamandojin Al-Quds Brigades, wato reshenta na soji uku, sun yi shahada a hare-haren. Ga Muhammad Annur Muhammad da ƙarin bayani.
A wata sanarwa da rundunar Al-Quds Brigade da ke zaman ɓangaren soja na ƙungiyar gwagwarmaya ta Falasɗina ta Islamic Jihad ta fitar, ta tabbatar da mutuwar mutanen a waɗannan hare-hare da Isra'ila ta kai ta sama a cikin dare a sassan zirin na Gaza. Rundunar ta ce daga cikin waɗanda suka mutu akwai kwamandojinta guda uku. Ƙungiyar ta ce mutanen uku sun rasa rayukansu ne tare da matansu da kuma wasu daga cikin 'ya'yansu. A sanarwar, ƙungiyar ta ce yayin da take makokin rasuwar shugabannin shahidanta tare da mata da 'ya'yansu, ta ce ko da wai mutuwarsu ba za ta sa ta karaya ba, sai dai ƙara mata ƙarfi da ci gaba da gwagwarmayar ta da yardar Ubangiji. Rahotanni sun ce waɗanda suka ga hare-haren sun yi bayanin cewa sun ji faɗawar makaman da suka fashe akan rufin wani gini a birnin Gaza da kuma wani gida a birnin Rafah da ke kudanci. Sojin Isra'ila dai sun ce sun hari gidajen mambobin ƙungiyar gwagwarmayar ta Falasɗinawa ne uku waɗanda suka zarga da kai hare-haren roka Isra'ila a baya-bayan nan. A makon da ya gabata Isra'ila ta yi ruwan bama-bamai a zirin na Gaza mai tarin jama'a bayan makaman roka da aka harba mata a matsayin martani na mutuwar wani fitaccen Bafalasɗini ɗan gwagwarmaya da ke yajin cin abinci a gidan yarin Isra'ila, Khadir Adnan. Yanzu dai bisa tsammanin martanin Falasɗinawa ta hanyar harba rokoki akan hare-haren da Isra'ila ta kai a daren da ya gabata, sojin Isra'ila sun shawarci jama'a da ke zaune a yankunan ƙasar da ke tazarar kilomita 40 da Gaza da su tabbatar sun kasance a kusa da wuraren da aka samar na musamman na kariya daga hare-haren bam.
A gaida Muhammad Annur Muhammad da rahoton da ya haɗa mana. Kuma har yanzu muna kan batun tsaron ne, inda shugaban jamhuriyar Nijar Bazoum Muhammad ya gargaɗin cewa rikicin da ake fama da shi a ƙasar Sudan yana da illa saboda zai iya shafar yankin baki ɗaya. Ya ce yaƙin basasa yakan ɗauki lokaci kafin a ciwo kansa, kuma yakan haddasa bazuwar makamai a ƙasashe makwabta. A tattaunawarsu da shugaban sashen Hausa na BBC Aliyu Abdullahi Tanko, shugaban na Nijar ya ce duk shiga tsakani da ƙasashen duniya ke yi da wuya ya magance rikicin da ake yi a Sudan ɗin, sai ƙasashen Afirka su da kansu sun yi wa kansu gata.
Muna baƙin cikin abin da yake wakana a Sudan, domin irin wannan yaƙi na basasa zai ɗauki lokaci mai yawa kafin a ciwo kanshi, kuma zai haddasa illa a cikin yankin gaba ɗaya. Mu a Nijar muna da maƙwabtaka da ƙasa biyu, muna da maƙwabtaka da Mali, muna da maƙwabtaka da Libya. Wannan ƙasashen biyu a shekara 2011 Libya, 2012 Mali, an samu tashin hankali da yawa. Wato har yanzu bayan fiye da shekara 10 ba a samu sauƙin irin wannan illan da ta shahi ƙasashen nan na biyu. Kuma duk matsaloli da muke fuskanta yau shekara fiye da 10 a nan yankin nan na Sahel, sanadiyansu Abin da ya wakana a Libya. Sabili irin yawan makamai miyagu da aka zubar a yankin nan namu na Sahel. Inda akwai makamai, akwai tashin hankali.
To kana ga yaƙin da ake yanzu a Sudan zai ƙara ta'azzara ya taɓarɓara tsaro a wannan yanki?
Ƙwarai ko, za ka samu ƙasashe wanda za su taimaka ma ɓangaren biyu, ƙasashe masu kuɗi da yawa wanda su sayan makamai kuma zubar da su a cikin irin wannan yanayi ba komai ba ne gare su. To wannan makaman ba a Sudan kaɗai ba ne za a yi amfani da su, za su bazu cikin yankin gaba ɗaya, kuma duk inda akwai yaƙi kenan za su samu makamai kuma za a ci gaba da yaƙi.
Kamar ina mafita? Ana ganin cewar ƙungiyar tarayyar Afirka AU kamar ba ta abin da ya dace wurin ganin cewar an samu dawwammamen zaman lafiya a nahiyar Afirka.
In ka gan yaƙi a ƙasar Afirka, akwai ƙasashe na ƙetare da suke mara ma ɓangarorin, wanda kuma ƙungiyar tarayyar Afirka ba ta da kowane irin iko a kansu. Kenan kar a yi tsammanin ko tarayyar haɗin kan ƙasashen Afirka tana da wani tasiri da take iya ta yi dangane da abin da yau ke wakana yau a Sudan.
To ka ambato yaƙin da ake yi a Mali da kuma wato Burkina Faso. Gashi waɗannan ƙasashe rainon Faransa ne, amma yanzu sun juya wa Faransa baya, suna rungumar Rasha. Kamar hakan zai sa a samu zaman lafiya a waɗannan ƙasashen ko kuwa me kake gani?
Ban ni tsammanin wannan maganan da kake yi haka nan ne yanayi yake. Kamar ka ɗauki Burkina, ban ni tsammanin da yau suna da tare da wa'annan sojojin hanyar Wagner. Amma duk da haka, ko a Mali ma ni ban gan sauƙin da aka samu ba, saboda an ce ba a son wa'ansu Turawa kuma za a kawo har yau wa'ansu kuma wanda yake su sojawan haya ne ma. Ba ni tsammani wannan ita ce solution, domin na yi imanin ba ƙasashen waje ne za su ba mu damar mu kula da matsalolinmu kuma mu ciwo kansu. A kanmu ne ya kamata mu dogara tukuna.
Shugaban Jamhuriyar Nijar Bazoum Muhammad kenan. To waɗannan rahotannin na zuwa muku ne daga nan sashin Hausa na BBC, yanzu kuma sai Najeriya. Yayin da sojoji ke ci gaba da rugugin wuta ta ƙasa da sama kan 'yan bindiga a dazukan jihar Zamfara, bayanai sun ce 'yan bindigan sun fara yin ƙaura suna mazayawa cikin makwabtan jihohi irin su Sokoto da Niger da kuma jihar Katsina. Kuma 'yan bindigan sun fara addabar jama'ar wasu garuruwa da ke makwabtaka da dajin Rugu a yankunan ƙananan hukumomin Safana da Batsari da Jibiya ta jihar Katsina. Har ma wasunsu sun fara tserewa daga garuruwan nasu, kamar yadda za a ji a rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Yanzu haka dai ana ta murnar an fara cin lagon matsalar hare-haren 'yan bindiga a jihar Zamfara, amma kuma an fara wani sabon kuka a makwabtan jihohi irin Katsina, inda aka ce 'yan bindigan sun fara mazayawa can. Wani mutumin yankin karamar hukumar Batsari a jihar ta Katsina, wanda baya so a ambaci sunansa, ya ce sun shaida ɓullar 'yan bindigan kuma ya bayyana wuraren da abin ya shafa.
Idan ka bi iyakanmu da Jibiya, tun daga abin da ya shafi Shekewa, yammacin Shekewa ya zo Yan Larba wajen garin Lago, su Jajjaye, ya zo Baranda, daga nan har ya zo yammacin Wagini, yammacin Giginyu, to har ya kai iyaka da Safana. To gaskiya lamari ganin wayannan mutane ya sa mun firgita ƙwarai da gaske.
To ya za ka iya kwatanta ƙarfi da yawan waɗannan 'yan bindiga da ke tserowa daga yankin jihar Zamfara zuwa jihar Katsina?
A suna da ƙarfi sosai, gaskiya suna ɗauke da makamai sosai kuma suna da yawa. Suna durowa wurin kawai suka ci gaba da wannan aikin nasu, kama mutane da dabbobin mutane.
To wani hali ake ciki a wannan yanki naku?
To mutane sun fara ƙauracewa gaskiya.
Bullar bakin 'yan bindigan a wasu sassa na jihar Katsina tamkar ana kukan targaɗe ne sai ga karaya, a cewar wani mutumin yankin Safana wanda ya ce matsalar tsaron ta daɗe tana addabar garuruwansu.
Mu yankin mana Safana, tun daga babban duhu abin da ya gangaro ya nan wajen Kuka, ya gangaro wajen Tura, ya zo wajen gidan su mutum ɗaya, ya gangaro har ya ta zama Tsabawa. Duk muna cikin wannan matsala wanda shekara 6 da ta wuce za su iya zuwa su ɗauki Shanun mu, su ɗauki awakin mu, kashe mutum, su ɗauki mutum sai su ce a ba su kuɗi. Amma an kai ga adadin da yanzu sun ga cewar mun ƙarar da komai, ko mutum suka ɗauka babu kuɗin ba. An kai ga adadin da yanzu suna zuwa samu matarka ko biyar mutum ko innan mutum su yi amfani da ita. Da ranar Kirsimeti ɓarawo zai shigo da bindiga ke zo garin kwanta ma ya huta. Ya tashi saboda shi ke mulki, ba inda zaka je ka kai ƙarar shi. Sun san duk wanda ke da ₦10 ko ₦20 cikin garin nan yanzu bai garin. In bindiga zai iya zuwa cikin gidanka da bindiga jira ta iya zo ya ba matarka taliya ta dafa, ya kama hannun shi da ɗaki da ke kwanta, ya ce ta je ta ga wata tanya, sai ka yi ka ba shi. Ba wani abin da zaka iya ce mai. Inda in ka ce wani abu kashe kare ya kashe wani, ya kashe wani.
To batun matakan tsaro fa?
A maganar matakan tsaro, mu dai nan yankin ba wani magana za a ce matakan tsaro.
Yayin da muka tuntuɓi CSP Gambo Isa, kakakin rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Katsina, ya ce rundunar tasu ta farga da bakin fuskoki.
Musamman a wannan yanki na dajin Rugu ta wajejen Tsaskiya a Safana, kuma jami'an tsaro muna iya bakin ƙoƙarinmu, kuma abu ne wanda yake na sirri, ba zan iya yin bayanin matakin da za mu ɗauka ba, amma dai ina ba wa su mutane waɗanda suke a wannan yanki baki cewa za a yi maganin wannan matsala nan kusa-kusa insha Allah.
Wannan mazayawa da 'yan bindiga ke yi daga dazukan jihar Zamfara zuwa makwabtan jihohi wani tsokaci ne ga hukumomi cewa akwai matuƙar buƙatar gaggauta matakan da suka dace don daƙile kwararar 'yan bindigan zuwa wasu wurare tun kafin matakin magance matsalar tsaron a jihar Zamfara ya zama irin abin nan da akan ce rufin kan uwar daɗi ko kuma baya ba zane a wasu jihohin. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
Ta gaida Abdulsalam. Kuma yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 14 a fage na Kano da kuma faga na Sokoton Najeriya. 6 saura minti 14 kenan a Konongon Ashanti na Ghana da kuma Tikonko na lardin kudancin Saliyo. Salihu Adamu Usman ne ke jagorantar shirin na safe daga nan sashen Hausa na BBC. Tun da farko a cikin shirin namu an ji cewa akalla mutane 10 ne suka rasu a wasu hare-hare ta sama da Isra'ila ta kaddamar cikin dare a zirin Gaza. Nan gaba kuma akwai rahoto kan satar masu ibada a wata coci a Najeriya da kuma labarin wasanni. To yanzu kuma bari mu sake komawa Najeriya, inda yau ne aka shiga rana ta biyu ta zaman kotun sauraron koke-koken zaɓe a Najeriya. Bisa al'ada dai akan fara irin waɗannan ko kuma akan kafa irin waɗannan kotuna ne a matakin tarayya da jihohi domin sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓe. To shin koyaya al'amarin wannan kotu yake? Tambayar kenan da Usman Minjibir ya yi wa babban lauya a Najeriya, Sanusi Musa.
Ita kotu ta sauraron zaɓe, kamar yadda tsarin mulkin Najeriya ya kafa ta, dama an kafa ta ne da cewa idan bayan an yi zaɓe duk wanda yake bai samu nasara ba, yake ganin wanda ya tsaya zaɓe kenan, ko shi ko jam'iyyarsa ko kuma su biyun, in suna da ƙorafi akan zaɓen sai su tafi wannan kotun. So kuma idan sun je wannan kotun suna da hurumin su ko su ce a'a, ƙuri'un da aka yi a zaɓe su ya dace, shi wanda yake claiming ya ce shi ya dace a ce shi ne ya ci zaɓe idan aka haɗa ƙuri'u na gaskiya da aka ci zaɓe, so yana so kotu ta tabbatar da shi. Ko kuma ya ce a'a, a zaɓen da aka yi ba a yi shi a bisa ƙa'ida ba, so yana son a rushe zaɓen a sake sabo. Ko kuma ya ce a'a, wanda aka ce ya ci zaɓen a sanda aka yi zaɓen bai dace a ce ya tsaya zaɓe ba, na ba shi da qualification na tsayawa zaɓen, bai cika sharuɗin da za a tsaye da shi zaɓe ba, saboda haka duk ƙuri'un da ya samu na banza ne. So shi kuma tun da ya zo maybe shi ya zo na biyu, shi ya dace a ce shi ne ya ci zaɓe. So a ƙarshen zaman kotu, bayan an saurari shari'a an gama, kotu tana da damar ko ta ce eh, ta rushe zaɓe, a je a sake sabon zaɓe, ko kuma a'a, idan da'awar cewa aka shi wanda ya ci zaɓen ba shi da bai cika sharuɗin tsayawa zaɓe ba kuma bai dace a ce ya tsaya ba, ta ce to ƙuri'unsa sun zama na banza, wanda ya zo na biyun maybe shi ta tsaya, ko kuma a je a sake zaɓe a zaɓi wani, ko kuma a'a, ta ce ta kori ƙarar gaba ɗaya ma, ta ce ba a tabbatar da kowane hukunci a kai ba, saboda haka ta tabbatar da zaɓen wanda aka zaɓa a kai.
Kamar har zuwa yaushe ne za ta yi wannan zama?
To.
Ita wannan kotun, kamar yadda kundin tsarin mulki na Najeriya ya ce, daga ran da aka shigar da ƙara tana da kwana 180, wato kimanin wata 6 kenan, ta ji ƙarar har ta yanke hukunci a kanta.
Kuma akwai yiwuwar yanke hukuncin kafin waɗannan adadin kwanuka?
Eh, shine iya inda za ta tsaya, makura kenan. Za ta iya yankewa bai kai kwana 180 ba, amma ba za ta wuce kwana 180 ba ta yanke hukunci ba. Dole ne ranar da aka cika kwana 180 daga ran da aka shigar da ƙarar ta tabbatar ta yanke hukunci.
To kamar idan aka yanke, ita wannan kotu ta yanke hukunci, wanda bai gamsu ba ina zai je?
Eh, in ta shugaban ƙasa ce, daga ran da aka yanke hukuncin yana da kwana 14, shi kuma sai ya je ya shiga ɗaukaka ƙara zuwa kotun koli. In kuma kamar na sauran shari'o'i ne, kamar na gwamna da na 'yan majalisu, sai ya ɗaukaka ƙara zuwa kotun da take ta ɗaukaka ƙara kenan.
Wato in na fuskance ka, ita wannan kotu da ba ta da bambanci da sauran kotuna na musamman da ake kafawa masu sauraron harkar zaɓe.
Eh, ba ta da shi. Kawai bambanci shine kamar su kaga na gwamnoni da na 'yan majalisu yana farawa ne daga kotu ta farko. Alƙalan da suke zama alƙalai ne wanda suke zama a kotuna na farko, manyan kotuna wanda ake ce musu high court, ko kuma wanda suke da same jurisdiction da su, ko wanda suke kamar a daidai da high court. To amma ita ta shugaban ƙasa, alƙalan da suke fara zama su ji shari'ar su ne alƙalan kotun ɗaukaka ƙara. So wannan ne kawai bambanci, amma duka sauran abubuwan da yake na sharaɗin shigar da ƙara da lokacin da za a yanke hukunci da yadda ake ba da shaida, duka yadda yake a sauran kotunan, ita ma ba ta da bambanci, haka yake a gurinta.
Sanusi Musa, wani babban lauya a Najeriya kenan. Kuma a Najeriya a yau ne ake sa ran kotun koli za ta yanke hukunci kan karar da tsohon gwamnan jihar Osun Gboyega Oyetola na jam'iyyar APC ya shigar, inda yake kalubalantar zaɓen Sanata Ademola Adeleke na jam'iyyar PDP a matsayin gwamnan jihar Osun ɗin. To sai a kasance da mu a shirin hantsi domin jin wannan. Wasu 'yan bindiga sun kai hari kan wani coci da ke ƙaramar hukumar Chikun a jihar Kaduna da ke arewacin Najeriya, inda suka sace fiye da mutum 40. Lamarin da ya auku ne a ranar Lahadin da ta wuce lokacin da mutanen suke ibada a cocin. Sai dai a cewar rahotanni, wasu daga cikin mutanen sun samu kuɓuta daga hannun maharan. Reverend John Hayab shine shugaban reshen jihar Kaduna na ƙungiyar Kiristocin Najeriya. Ga kuma ƙarin bayani da yi wa Ibrahim Isa.
Akwai wata majami'an Baptist da ake ce da ita Bege Baptist Church a Madalla. Madalla yana kusa ko kuma yana titin da za ta Birinje kusa da Buruku a ƙaramar hukumar Chikun. Lahadi misalin ƙarfe 9:30 jama'a suna coci sai 'yan bindiga suka shigo sun kwashe su da yara da mata da duk wanda da ya zo coci a lokacin suka tafi da su.
Mutum nawa suka kwasa?
Bayanin da mun samu, an ɗauki mutane fiye da 40, amma bayanin da muka samu ya nuna da cewa can da yamma sai wasu a ciki suka dawo. To wasu sun ce mutane 15 suka dawo, wasu sun ce mutane 22 suka dawo. Babu tabbas mutane nawa ne suke hannun 'yan bindiga, domin mutanen da dai an doka sun wuce 40. To yanzu dai kowa ya shiga tsoro, kowa ya shiga bakin ciki da damuwa, amma muna ta addu'a Allah dai ya taba zuciyan 'yan bindigan nan su saki sauran jama'a su dawo.
Daga lokacin da aka kwashe su zuwa yanzu, da wata tuntuɓa ko magana da aka yi da su 'yan bindiga?
A'a, har yanzu ba su yi tuntuba ba. Mu ma kanmu ma muna ɗan samun damuwa tuntuban mutanen gurin, domin kusan kowa sai ce ai batir ya mutu, babu wuta. To ma an shiga tsoro tun da kawai ne akan ɗan sa petrol ne a sa a generator a tada bai shi a yi cajin batir. To ba za ka ma samu ka yi magana da mutane ba, kuma tsoro ya sa mutane ma sun tafi. Amma muna sa bege yiwu akwai cikin daren nan ko gobe za su yi kira su faɗa ga abin da ya zama bukatarsu.
Da wani yunkuri haka da aka yi don tuntuɓar jami'an tsaro?
To jami'an tsaro abu da ya faru haka su riga sun ji. To dandanawa mu na ɗan lokacin nan ya nuna mana faɗin wa jami'an tsaro kawai cika adalci ne, amma gaskiya shine bai canza komai ba. Ka gaya musu ba abin da za su yi, sai su ce maka ma ka ci gaba kana tattaunawa da 'yan bindiga.
Ka ce ana halin tsoro a wannan yanki. Mutanen garin sun bar garin ne ko kuma suna zaune?
Mutanen garin mafi yawa dai sun yi ƙaura sun bar garin, kuma akwai wanda dai suna cikin garin. Kasan abu ya faru haka, za a riƙa cin labarin wasu za su ma dawo anjima, za su dawo gobe, za su dawo jibi su kwashe wanda ya rage. To sai gan tsoro ya shiga. To tun da babu takamaiman tsaro da za a kare jama'a, sai jama'a su nema hanyar da za su biya bukatan kansu.
Ka ce ba tsaro, amma kuma akwai rundunoni na sojoji da suke sintiri a wannan wurin.
Ka dai san dai gaskiya mun gode wa Allah don sojojinmu suna yi da kyau, amma tun da har an iya shiga barikin soja an sace soja, to maganar tsaron soja yanzu dai kawai sai da mu roki Allah.
Reverend John Hayab kenan, shugaban ƙungiyar Kiristocin Najeriya reshen jihar Kaduna. Mun yi ƙoƙarin tuntubar kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Kaduna don neman ƙarin bayani, amma yana wani taro a lokacin. Kazalika mun nemi kakakin rundunar 'yan sanda a jihar ta Kaduna, shi ma bai samu ba. To sai dai kamfanin dillancin labarai na AFP ya ambato shi yana tabbatar da kai wannan harin. To yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni a taƙaice.
Yau ne za a buga wasan hamayya tsakanin Real Madrid da Manchester City kara farko a dab da ƙarshe a Champions League a Santiago Bernabeu. A kakar bara Real Madrid ta fitar da City a dab da ƙarshe da cin 6-5 gida da waje. Real Madrid da Manchester City sun kece reni sau takwas a Champions League, kowace ta ci 3-3 da can jaras biyu. Sun fara fuskantar juna a gasar ranar Talata 12 ga watan Satumban 2012, inda Real Madrid ta yi nasara 3-2. City ta ga wannan matakin a bana bayan da ta fitar da RB Leipzig da Bayern Munich. Ita kuwa Real ce ta yi waje da Liverpool da kuma Chelsea a kakan nan. A jiya Nottingham Forest ta fita daga 'yan ukun ƙarshe a teburin Premier League bayan da ta caskara Southampton 4-3 a wasan mako na 35. Hakan ya sa Forest ta koma ta 16 da maki 33. Everton ce ta 17 mai maki 32 a kasan teburin babbar gasar ta mola ta Ingila ta kakan nan. A jiya Everton ta je har gidan Brighton ta sharara ƙwallo 5-1 a dai wasan na mako na 35. To sai dai Leicester City ta ci karo da koma baya fatan buga Premier League a baɗi bayan da Fulham ta caskara ta da cin 5-3 a jiya a Craven Cottage. Hakan ya jefa Leicester City mataki na 18, wato 'yan hukun ƙarshe kenan, da maki 30. Leeds United ce ta 19 mai maki iri ɗaya da na Leicester City da kuma Southampton ta 20 mai maki 24. Saura wasa uku uku a karkare Premier League ta bana, inda Manchester City mai kwanton wasa ɗaya take da tazaran maki ɗaya tsakaninta da Arsenal ta biyu.